كمثلي والشراب شرابي والنبي كلهم ندماني كان قبلي به الخليل وموسى ثم عيسى وصاحب القرآن من كمثلي وذا الشراب شرابي والنبي.
Allah ya kawo su. Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. أكفاركم خير.
ولقد جاء آل فرعون نذر.
ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهي وأمر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله أحمده سبحانه وتعالى وأستعينه وأستغفره، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وهي تحية من عند الله مباركة طيبة. Bayan gaisuwar addinin musulunci, muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukaki wanda ya ga dama ya lamunce ya sake ba mu daman hadartar wannan guri mai tarin albarka a inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Jiya mun tsaya ne akan aya ta 40 a wannan sura mai girma, Suratul Qamar, wanda yau insha Allahu za mu tashi akan aya ta 41, faɗin Allah Maɗaukaki: walaƙad ja'a ala fir'aunan nuzur. A yaqulu ta'ala, Allah Maɗaukaki yana faɗi mukhbiran an fir'auna wa qaumihi, yana bayar da labari dangane da fir'auna da mutanensa. Innahum ja'ahum rasulullahi Musa wa akhuhu Harun, cewa manzon Allah Musa alaihi salam da ɗan uwansa Harun sun zo masu bil bisharati in amanu, da albishiri in har sun yi imani, wan nazara in kafaru, kuma sun zo musu da gargaɗi idan sun kafirce.
Wa ayyadahuma bi mu'jizatin azima, kuma Allah Maɗaukaki ya ƙarfafi Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salam da mu'ujizoji manya-manya, wa ayatin muta'addida, da ayoyi ƙididdigaggu, ayoyi masu yawa. Fa kazzabu biha kulliha, dukka waɗannan ayoyi da waɗannan mu'jizoji sai Fir'aun da mutanensa suka ƙaryata. Shine Allah maɗaukaki ce kazzabu bi ayatina kulliha, sun ƙaryatar da dukkanin ayoyinmu. Fa akhaznahum akhadha azizin muqtadir, fa akhadhahumullahu, sai Allah Maɗaukaki ya kama su, akhadha azizin, kamawa ta mabuwayi, muqtadirin, wanda yake mai cikakken iko. Ai fa abadahumullahu, Allah Maɗaukaki ya halakar da su. Walam yabqa minhum mukhbirun wala aynun wala atharun, ba mai ba da labari, ba wani ido, ba wani gurbi, duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. Sun maƙala ta'ala, sannan Allah Maɗaukaki ya ce, akuffarukum ayyuhal mushrikuna min kuffari quraishin, shin kafirranku ya ku mushrikai daga kafiran qurayshawa, khairun min ulaikum, su suka fi akan wa'ancananku, yani min allazina taqaddama zikrahum, wato su suka fi akan wa'anda ambatan su ya gabata, mimman uhliku, daga wa'anda aka halakar da su, bi sababi takazibihim rusula, saboda ƙaryatawar da suka yi wa manzanni, wa kufrihim bil kutubi, da kafircewar da suka yi wa littattafai. A antum khairun min ulaikum, shin ku din kun fi wa'yancan ne? Am lakum bara'atun fi zubur, ai amma akum min Allah bara'a, ko kuna da wata shaida ta barranta ta wanke kai daga wajen Allah, Allah yanalukum azabun wala nikal, cewa wata azaba ko wani narko ba zai same ku ba daga wajen Allah. Sun maƙala ta'ala mukbiran anhum, sannan Allah Maɗaukaki ya faɗa yana ba da labari game da su, am yaquluna nahnu jami'un muntasir, ai ya taqiduna, suna ƙudurtawa suna faɗi, annahum yatanasaruna ba'dhum ba'dha, cewa suna taimakekeniyar juna, sashen su yana taimakawa sashe. Wa anna jami'ahum yughni anhum, cewa yawansu taron su yakan ba su kariya, yakan wadatar masu da man aradahum bisu, duk wani wanda ya nuface su da wani mummunan abu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukake ce sayuhzamul jam'u, da sannu za a tarwatsa taron, wa yuwalluna dubur, kuma su juya baya, ai sayaftariqu shamalahum wa yughlabuna, da sannu za a tarwatsa taron su a rinjaye su. Qala al-Bukhari haddathana Ishaq haddathana Khalid an Khalid wa qala aidan haddathana Muhammad haddathana Affan bin Muslim an Wahib an Khalid an Ikrima an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa fi qubbati lahu yawm Badrin. Manzon Allah yana cikin wata kubba tasa, wani tentinsa a ranar Badar, yake cewa an shi duka ahaduk wa wa'aduk, Ubangijin na maka magiya ya Ubangiji, saboda alƙawarinka, saboda wa'adinka. Allahumma in shi'ita lan tu'bad ba'da al-yawmi fil ardi abada. Allah in ka dama bayan yau ba a ƙara bauta maka ba a ban ƙasa. Fa akhadha Abubakar radiyallahu anhu bi yadihi, sai Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa qala, ya ce hasbuka ya Rasulullah, alahta ala rabbik, ya ce ya manzon Allah ya isa haka, kai naci, kai naci wa Ubangijinka. Fa kharaja wa huwa yasifu fi dir wa huwa yaqul, sai manzon Allah ya fita yana tattaki a cikin sulke, cikin rigan ƙarfe, wa huwa yaqul, yana cewa sayuhzamul jam'u, da sannu za a tarwatsa taron, wa yuwalluna dubur, kuma za su bayar da baya, za su juya. Bal sa'atu maw'iduhum, lalle sa'a ita ce ma'alƙawantar su, ita ce lokacin da aka yi musu alƙawari. Wa sa'atu adha, kaga sa'an nan ita ce abu mafi musiba, wa amar, ita ce abu mafi ɗaci. Wa kaza rawal Bukhari, Haka Buhari ya rawaito da Nasa'i fi gairi mawdu'in, ba gu ɗaya ba, min hadisi Khalid, daga hadisin Khalid, shine wato Ibn Khalid bin Mihran al-Hazza'a, da wannan lafazin. Qala ibn Abi Hatim: haddathana abi, haddathana Abu Rabi' az-Zahrani, haddathana Hammadu an Ayub an Ikrama qala lamma nazalat, sanda wannan aya ta sauka, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, da sannu za a tarwatsa wato taron, kuma da sannu za su juya baya. Qala Umar, Sayyidina Umar ya ce, ayyu jam'in yuhzam, wane taron ne za a tarwatsa? Ayyu jam'in yughlab, wane taron ne za a rinjaya? Inji Sayyidina Umar. Yace falamma kana yawm Badrin, lokacin da ranar yaƙin Badar ta zo, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasibu fi dir', ya ce sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tattaki, yana tsalle a cikin abun nan silke, wa huwa yaqulu, yana cewa sayuhu zamul jam'u, da sannu za a tarwatsa taron, wa yuwalluna dubur, da sannu za a samu galaba a kansu. Yace fa'arabtu tawilaha yawma izin, a ranan sai na san tawili, na san fassarar wannan aya, na gane manufarta, na gane taron da take nufi za a tarwatsa. Wa qala al-Bukhari: haddathana Ibrahim bin Musa, haddathana Hisham bin Yusuf an ibn Jurayj akhbarahu, akhbarani Yusuf bin Mahaka qala inni inda Aisha Ummul mu'minin faqalat, ya ce ina gurin Ummul mu'minin Aisha, sai take cewa nazala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi Makka wa inni lajariyatun al'ab. Tace wannan aya an saukar wa annabi ita a Makka tun lokacin da ina yarinya kankanuwa, ina wargi tare da wato yara. Bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adaha wa amar, bari dai lokacin alkiyama shine lokacin da aka yi musu alkawari, kuma zuwan alkiyama shi yafi musiba ga kafirai kuma shi yafi dace. Hakan nan suka ruwaito shi muktasaran a taƙaice. A warawahu fi fada'ilil Qur'ani mudawwalan, kuma ya fitar da shi a cikin falalan Alqur'ani da tsawonsa. Walam yukhrijuhu Muslim, amma Imam Muslim bai fitar da shi ba. Na'am. Innal mujrimina.
إن المجرمين في جنات
Fi dalalin wasu
في ضلال وسعر يوم يصابون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Yukhbiru ta'ala, Allah maɗaukaki yana ba da labari anil mujrimina, game da mujrimai masu laifi, annahum fi dalalin anil haqi, cewa suna cikin bata ga barin gaskiya, wasu irin kuma suna cikin ƙuna, mimma hum fihi, a cikin abin da suke cikinsa, mina shukuk, na daga shakku, wal i'tirabi, da raurawa, fil ara'i, a cikin ra'ayoyi. Wa hadha, wannan kuma yashtamilu kullu man ittasafa bizalik, ya shafi duk wani wanda ya siffantu da haka, min kafirin, na kafiri, wa mubtadi'in, da kuma kowane mai bid'a, min sa'iril firaq, na ga dukkan kungiyoyi. Summa qala Allah ta'ala, sannan Allah madaukake ce yawma yushabuna fin nari, ranar da za su yi ninkaya, za su iyo a cikin wuta, ala wujuhihim, kuma za su iyo nan a kife akan fuskokinsu. Ai kama kanu fi su'urin wa shakkin, kamar yadda suke a cikin kuna da shakku, wa taraddudin, da kai komo, aurasahum zalikan nara, hakan sai gadar musu da shiga wuta. Wa kama kanu dallalan, kamar yadda suka zama batattu a gidan duniya, yushabuna fiha ala wujuhihim, suna iyo a cikin duniya bisa ga fuskokinsu, la yadruna aina yazhabuna, ba su san ina suka yi, ina za su je ba a gidan duniya. Yuqalu lahum taqri'an wa tawbihan, Haka za a faɗa musu saboda taƙari'i da taubihi a ranar alkiyama, a ce zuƙu masa saƙar, ku ɗanɗani ƙuna ta wuta. Wa ƙaulu, faɗin Allah da ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, lalle mu kowane abu mun halicce shi da ƙaddara. Wato kaman faɗin Allah ta'ala ne da ya ce wa khalaqa kulla shay'in, Ubangiji ta'ala ya halicci kowane abu, faƙaddarahu, ya kuma gwargwada abun ta ƙadira gwargwadawa. Haka faɗin Allah da ya ce sabbihi isma rabbikal a'la, ka yi tasbihi, ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka, allazi khalaqa fasawwa, wanda yayi halitta ya daidaita halittan, wallazi qaddara, wanda ya kaddara, fahada, kuma ya shiryar. Ai qaddara qadaran, wato ya kaddara wani gwargwado, wa hadal khalaiqa ilaihi, kuma ya shirye da talikai zuwa ga wannan abin da ya kaddara. Wali hadha yustadallu bi hadhihi al-ayati al-karima, saboda haka suke kafa hujja da wannan aya mai daraja a'immatu sunna, shugabanni mabiya sunna, ala isbati qadrillahi sabiq li khalqihi, akan tabbatar da kaddarar Allah gabatacciya ga halittunsa. Wa huwa ilmuhu al-ashiya, kaddaran nan shine sanin Allah, ilimin Allah game da ababe, qabla kauniha, kafin abun ya wakana, wa kitabatahu laha qabla bar'iha, da kuma wato ainihin kaddara wannan abun ga halittun kafin halittan abun ko kuma halittan su halittun, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, ba wani abu mai samuwa da zai samu cikin ababen da ke faruwa a ban ƙasa ko a cikin kawunanku, illa fi kitabin, face yana rubuta a cikin wani littafi, min qabli an nabra'aha, tun gabanin mu halicci ita rayuwa, ko kuma tun gabanin mu kaddara abin da zai faru, kafin faruwarsa mun riga mun rubuta shi. Wa warada bi hadhihi al-aya wa bima shakalaha min al-aya, an rawaito game da wannan aya da makamantanta cikin ayoyi fi ma'anaha, wanda suke wato game da ma'anansu, min al-ahadith sabita ala al-furqa al-qadariyya allazina nabagu fi awakhir asri sahaba, wa'inda ke magana akan wa'insu wato ƙungiyoyi na wanda ake kiransu qadariyya, masu ƙaryatar da ƙaddara, wanda suka yi fice a ƙarshen lokacin sahabbai. Wa qad takallamna ala hadha al-maqami munfassilan, Ibn Kathir ya ce mun yi magana a wannan janibi wato a wani littafi na musamman. Wa ma warada fihi min al-ahadith fi sharh kitab al-iman, haka kuma duk bayanan da aka ruwaito game da maganan kaddara a sharhin kitab al-iman na Sahih al-Bukhari. Wa linazkura hahuna ahadith muta'allika bi hadhihi al-ayati al-karima, Ibn Kathir ya ce a nan za mu ambaci wasu hadisai da ke da alaka da wannan aya mai daraja. Qala Ahmad: حدثنا وكيع حدثنا سفيان الثوري عن زياد بن إسماعيل السهمي عن محمد بن عباد بن جعفر عن أبي هريرة قال: جاء مشركو قريش إلى النبي صلى الله عليه وسلم يخاصمونه في القدر. كافران قريشاوا sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna rigima da shi, suna yin husuma, suna jayayya da shi game da kaddara, suna magana akan babu kaddara. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauko, yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, ambata musu ranar da za a sanya su yin iyo, yin ninkaya akan fuskokinsu a cikin wuta, sai a ce da su zuqu massa saqar, ku ɗanɗani ƙuna ta wuta. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, mu kowane abu mun halicce shi da kaddara, kowane abu mun halicce shi kuma mun kaddara masa abin da zai faru da shi, abin da zai samu ko wanda zai same shi, da kuma lokacin da abin zai same shi ko lokacin da zai samu abu. Wa haka za rawahu Muslim wa Tirmizi, haka Muslim da Tirmizi suka rawaito da Ibn Majah daga hadisin Waki an Sufyan ath-Thawri, daga Sufyan ath-Thawri da wannan lafazin. Wa qala al-Bazzar, Imam al-Bazzar ya ce: حدثنا عمرو بن علي حدثنا الدهاك بن مخلد حدثنا يونس بن حارث عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال، daga Amru ɗan Shu'aib, daga babansa Daga kakansa ya ce, ma nazalat hazihi al-aya, ya ce wannan aya bata sauko don kowa ba. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur, lalle mujrimai masu laifi suna cikin bata da hauragiya a gidan duniya, wasu ur kuma suna cikin kuna. Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim, ran da za a sanya su ninkaya a cikin wuta akan fuskokinsu. Zuqu masa saƙar, a ce ku ɗanɗani ƙunar wuta. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, lalle mu kowane abu mun halicce shi da ƙaddara. Yace wannan aya bata sauka akan kowa ba illa fi ahlil qadri, sai ga mutanen nan masu musu, masu inkarin ƙaddara. Ranar alkiyama za a jefa su zuwa wuta, a sa su ninkaya ko iyo a cikin wuta ta fuskokinsu, kuma a ce ku ɗanɗani ƙunar wuta. Sannan a ba su labarin wannan abu da suke ciki haka Allah ya ƙaddara tun kafin su, kuma ga tun kafin halittar su, kuma ga sun cimma ƙaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Qala ibn abi Hatim: haddathana abi, haddathana Sahal bin Salih an-Taqi, haddathani Qurratu bin Habib an Kinanata, haddathani Jarir bin Hazim an Sa'id bin Amr bin Ja'ada an Ibn Zurarata an abihi عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه تلا هذه الآية. النبي صلى الله عليه وسلم يا كرنت ونن آية: ذوقوا مس سقر, ku ɗanɗani ƙunar wuta. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, lalle mu kowane abu mun halicce shi akan kaddara, wato ya zo daidai da yadda muka kaddara muka rubuta. Qala, ya ce wannan nazalat fi unasin min ummati, wannan ta sauka ne game da wa'yansu mutane a cikin al'ummata, yakununa fi akhiriz zamani, wa'inda za su kasance a ƙarshen zamani, yukazzibuna bi qadrillahi, suna ƙaryatar da ƙaddarar Allah. Su a wajensu babu ƙaddara, ba su yi imani da ita ba, wanda ƙaddara tana ɗaya daga cikin shika-shikan imani guda shida. Wa haddathana al-Hasan bin Arfa, haddathana Marwan bin Shuja' al-Jazri, an Abd al-Malik bin Jurayj, an Ata' bin Abi Rabah qala ataitu ibn Abbas wa huwa yantazi'u min Zamzam. Yace na zo wa dan Abbas yana wato yana janyo ko yana ɗebo ruwan Zamzam. Wa qad talat asafila siyabihi, ƙasan tufansa ya jike. Fa qultu lahu qad tukullima fil qadar, sai na ce masa haƙiƙa fa mutane na magana, ana tattaunawa, ana musanyan yawu game da sha'anin kaddara. Fa qala, sai ya ce aw qad fa'aluha, yanzu sun aikata haka? Qultu na'am, sai ya ce eh. Qala, sai ya ce fa wallahi ma nazalat hadhihi al-aya illa fihim. Su masu inkarin kaddaran nan, ayan nan bata sauka ba illa a kansu. Wannan aya, zuqu massa saqar, ku ɗanɗani ƙunar wuta. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, haƙiƙa mu kowane abu mun halicce shi da ƙaddara. Ula'ika shiraru hazihi al-umma, ya ce irin waɗannan mutane masu ƙaryatar da ƙaddara su ne ashirarai, su ne mafi sharrin wannan al'umma. Fala taqudu mardahum, kar ku je gaida marasa lafiyarsu. Wala tusallu ala mautahum, kar ku yi sallah akan mamatansu. In ra'aitu ahadan minhum, da zan ga ɗaya daga cikinsu, qafa'atu ainihi bi asbu'i hataini, ya ce zan kwakule masa ido da waɗannan ƴan yatsuna. Qala Imamu Ahmad min wajhin akhar wa fihi marfu'un faqala haddathana Abu al-Mughira, haddathana al-Auza'i an ba'di akhwatihi an Muhammad bin Ubayd al-Makki an Abdullahi bin Abbas qala, daga Abdullahi dan Abbas ya ce qila lahu, an ce masa inna rajulan qad qadima alaina yukazzibu bil qadar. Ga wani mutum nan ya zo mana, wannan mutum kuma ya zo da wata aqida. Aqidar da ya zo da ita ita ce yana ƙaryatar da ƙaddara, bai da akwai ƙaddara ba. Faqala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce dulluni alaihi wa huwa ama, ya ce ku nuna mun shi. Aka ce masa makaho ne, sai suka ce masa wa mata sana'u bihi ya Aba Abbas, me za ka yi da shi ya baban Abbas?
Ƙala sai ya ce wallazi nafsu biyadihi, ya ce na rantse da wanda raina take a hannunsa, la'inis tamakkantu minhu la'adunna an wata aqda'ahu, ya ce in na samu sa'a kansa zan cije hancinsa sai na gunce masa hanci. Wala in waqa'at raqabatu fi aidi, idan kuma na samu sa'a wuyansa ta shiga hannuna, la'aduqannaha, wallahi zan karya wuyan. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka'anni bi nisa'i bani Fihrin yatufna bil hizrij tasbiqu ilyatuhunna mushrikat. Yace kamar ban daɗe da barin ganin matattakin Banu Fihir suna zagayawa a Hizri, suna ainihin tafi ga duwawunsu a waje, mushrikai suna dawafi a tsirara. Yace haza awwalu shirki hazihi al-umma, wannan shine farkon shirkan wannan al'umma. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, la yantahiyanna bihim su'u ra'ayihim, wallahi mummunan ra'ayinsu zai kai su hatta yakhruju Allah min an yakuna qaddara khairan, sai sun kai ga mugun wato ra'ayinsu sun fitar da Allah cewa Allah ta'ala bai taɓa ƙaddara wani abun alkhairi ba, kama akhrujuhu min an yakuna qaddara sharran, kamar yanda suka ce idan sharri ya zo ba Allah ne ya kaddara ba. Farkon aqidan haka ta faru, duk wani sharri in ya faru ce ba kaddara ba ne, idan alkhairi ya zo su ce kaddara. Yace to wallahi mummunan ra'ayinsu sai ya kai su sun cire Allah daga kaddara ta alkhairi kamar yanda suka cire shi daga kaddarar sharri, wanda daga wannan suka fara. Wanda kuma aqida ta musulmi shine yin imani da kaddara khairihi wa sharrihi, huluhi wa murrihi, imani da kaddara na alkhairi ko sharri, mai zaki ko mai ɗaci, kada qaddarahu Allahu rabbuna, mutum yayi imani cewa hakika Allah ubangijinmu ne ke kaddarawa, wa maqadirul umur bi yadihi, dukkan abin kaddara al'amura a hannunsa yake, wa masdaruha an qada'ihi, kuma faruwan ababen bisa ga hukunci da kaddarawan sa ne subhanahu wata'ala. To yanda suka faro shine idan sharri ne su ce sharri ba Allah ne ya kaddara ba. To yanda suka faro daga wannan su ce alkhairi ne Allah ke kaddarawa, yanda suka cire Allah daga kaddar sharri to suna gab da su cire shi daga kaddar alkhairi din ma. Summa rawahu Ahmad an Abul Mughira an al-Auza'i an Ala bin Hajjaj an Muhammad bin Ubayd fa zakara mislahu wa lam yukhrijuhu. Qala Imam Ahmad حدثنا عبد الله بن يزيد حدثنا سعيد بن أبي أيوب حدثني أبو صخر عن نافع قال كان لابن عمر صديق من أهل الشام يكاتبه. عبد الله بن عمر yana da wani aboki cikin mutanen Sham, wannan abokin yakan rubuta masa wasiƙa, shi ma ya rubuta mai. Fakataba ilaihi Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya sake rubutawa ya aika masa, ya rubuta masa annahu balagani annaka takallamta fi shay'in min al-qadr, cewa na samu labarin an ce kayi magana game da abin da ya shafi sha'anin kaddara, kana inkari, kana musun kaddara. Fa iyyaka an taktuba ilayya, ya ce daga yanzu na hana ka, kar ka kuskura ka sake rubuto min wani abu. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sai yakunu fi ummati aqwamun yukazzibuna bil qadri, da sannu wa'insu jama'a, wa'insu mutane za su kasance a cikin al'ummata mutanen da suke ƙaryatar da ƙaddara. Warawahu Abu Dawud an Ahmad bin Hanbali qala Ahmad haddathana Anas bin Iyad haddathana Amr bin Abdullah maula Ghafrata an Abdullah bin Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, da hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce likulli ummatin majusun, kowace al'umma tana da majusawa, tana da pagan, wato tana da maguzawa. Wa majusu ummati, maguzawan al'ummata, allazina yaquluna la qadara, su ne waɗanda ke cewa ba ƙaddara, su ba su yarda komai kafin faruwan duniya, duk abin da zai faru Allah ya rubuta ba. Wanda suke musun wannan, wanda ba su yarda da wannan ba, annabi ya ce waɗanda su ne maguzawan al'ummata, ko suna sallah, ko suna azumi, ko suna aikin haji, suna cire zakka, manzon Allah ya ce in dai suna da wannan aƙida ta ƙaryatar da ƙaddara, in maradu fala ta'uduhum, In kun ji masu wannan aƙida sun yi rashin lafiya, kar ku je gaida su. Wa in matu fala tashhaduhum, in suka mutu kar ku halarci jana'izansu. Lam yakhrujuhu ahadun min ashabil kutubi sitta min hadha alwajh. Ɗaya daga cikin malaman wato al-kutubi sitta bai fidda wannan hadisi ta wannan huskan ba. Imam Ahmad ya ce haddasana Qutaybatu haddasana Rushayd haddasana Rushaydain an Abi Sakhrin Humayd bin Ziyad an Nafi an Ibn Umar qala, Abdullahi dan Umar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa sai yakunu fi hazihi al-umma maskhun, za a samu almasku, shafi halitta a cikin wannan al'umma, ko a mayar da su birai ko a mayar da su aladdai. Ala, ya ce ku saurara, wa zaka fil mukazzibina bil qadri, wannan za ta faru ne ga masu ƙaryatar da ƙaddara, wal zindiƙiya da kuma zindiƙai. In aka ce zindiƙi, allazi yubdinul kufra wa yuzhirul Islama, wannan shine zindiki, mutumin da hasilinsa dai kafiri ne, amma sai ya shigo cikin rigar musulunci, la'alla ma ka samu ya ce yana da'awa ko yana cikin adda'iya masu da'awa na musulunci, amma kafirci yake yaɗawa da rigar musulunci. Wannan shine zindiki. Imamu Tirmidhi ya rawaito da Ibn Majah, kamar yadda za a samu wasu mutane suna da'awar musulunci amma za ka ji suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah. Kaga irin waɗannan mutane hasilin su ba musulmai ba ne, zindiƙai ne, amma sun ari rigar musulunci, sun shiga cikin musulunci da sunan musulunci suke. Su dai ba su fita suka zama kafirai zahiri a cikin kafirai ba, don suna cikin musulmai, amma musuluncin nasu shi suka bayyana, kafircin su yana kumshi a zuciyarsu. Saboda haka irin waɗannan su ne zindiƙai. Kagan suna yawaita a wannan lokacin. Gaji wani mutum ya fito yana zagin Allah zagi ƙarara, ko mutum ya fito yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zagi ƙarara, ko mutum ya fito yana zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya ƙaunace su, sun ƙaunace shi, manzon Allah ya yaba su, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma zaka sa mutum da sunan addini amma yana zagin su, ya zagi sahabban manzon Allah, ya ma zagi manzon Allah, wani ma ya zagi Allah subhanahu wataala. Waɗannan su ne zindiƙai. Haka Tirmidhi ya rawaito da Ibn Majah daga hadisin Abi Sakhar Humayd bin Ziyad da wannan lafazi. Tirmidhi ya ce hadisin hasanun sahihun garibun. Qala Imam Ahmad حدثنا إسحاق بن قباء أخبرني مالك عن زياد بن سعد عن عمرو بن مسلم عن طاووس اليماني قال سمعت بن عمر قال، يتي ناجي عبد الله بن عمر يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce kullu shay'in bi qadar, kowane abu yana faruwa da kaddara ne, hatta al'ajaz wal kais, har ragwanci da himma. Duk wanda ka gan shi rago, hasili yayi ragwanci, amma dama haka Allah ya kaddara masa. Idan ka ga mutum a cikin himma da azama da kuzari, ya motsa jiki, amma dama haka Allah ya kaddara shi. Hatta waɗannan ababe biyu duka kaddara ne. Imam Muslim ya kaɗaita da shi daga hadisin Malik. Ya zo a cikin sahih, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ista'in billahi wala ta'jiz. Duk abin da zaka yi, nemi taimakon Allah, ka zare dantse, kar ka yi ragwanci, kar ka yi kasawa. Fa in asabaka amrun, idan ka nemi taimakon Allah, ka zare dantse, ka himmatu akan wani buƙata ko wani aiki na duniya ko lahira da ka sa kanka, sai ka samu akasi, wani al'amari ya same ka, abin da kai nufin bai zama yadda ka so ba, fa kul qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala, ka ce haka Allah ya kaddara, kuma duk abin da Allah ya ga dama zai yi, ba mai hanawa. Abin da zaka faɗa kenan. Amma dai kar kai ragwanci, sannan ka nemi taimakon Allah, sannan ka zare damtse, sannan ka himmatu akan abin da ka sa kanka na aikin da zai amfane ka, ya sama matar da kwabo a nan gidan duniya, ko zai sama maka wata kyakkyawar aiki da za ta amfane ka a gobe makoma. To ka nemi taimakon Allah, kuma kar ka yi ragwanci, ka tinkari abun da himma, To idan ka samu akasi, wani abu ya faru ba yanda kai nufi ba, faqul, ka ce qaddara Allah, haka Allah ya so, kaddara ce ta Ubangiji, wa ma sha'a fa'ala, abinda duk Allah ya ga dama yakan aikata. Wala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza, kar ka ce inda kaza nayi da kaza ne zai faru, kar ka faɗi wannan. Fa inna law taftahu amala shaitan, domin inda inda tana buɗe aikin shaitan. Da zaka ce bana ai da ba sana'a kaza ne ba da ban yi asara ba, ai bana da ba kaza na shuka ba, ai da ban yi kaza ba. To yanzu wannan yana so ka kore kaddaran Allah kenan. Haka shedan yake so, shi yasa yace cewa inda inda din tana buɗe aikin shedan. Wa fi hadis Ibn Abbas, a cikin hadisin dan Abbas yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yace da Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, wa alam, ka fasani, ka sani, annal ummata, lalle al'umma ɗaukacinta, mutane da aljanunta har da mala'iku, laujitama'u ala an yanfa'uka bi shay'in, inda za su tattaru su gamu su haɗu da himmar su amfanar da kai da wani abu, don su baka wani abu da zai amfane ka, su janyo ma wani amfani, lan yanfa'uka, ba za su taɓa amfanar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai da abin da dama Allah ya rubuta shi naka ne. Inda mutanen duniya su haɗu su yi maka contribution don su tara maka wani abu na arziki, su tara maka wani abu na murna da farin ciki, duk abin da kaga sun yi maka to dama abun naka ne, Allah ya kaddara wannan abun naka ne, ko da su ko ba da su ba. Wa in ijtama'u, inda ko walau ijtama'u, da za su haɗu ala an yadurruka bi shay, akan su cutar da kai da wani abu, inda duk duniya su game kai su ce sun kashe ka, sai sun kore ka, sai sun kai ka prison, sai an yi ma kaza, an ƙwace ma masana'anta, an ƙwace ma gida, an ƙwace ma gona, an raba ka da 'ya'yanka, an raba ka da abokananka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace lam yadurruka bi shay, ba abin da za su iya cuta maka da shi, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai dai da abin da Allah subhanahu wata'ala haƙiƙa ya riga ya kaddara wannan abun, ya rubuta shi akan ko su sa hannunsu ko kar su sa hannunsu, wannan abun zai faru da kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'atil aqlamu, an ɗaukake alƙalumman da aka yi rubutu a allon ƙaddara da su, wa ɗuyati suhuf ko wajaffati suhuf, kuma takardun da aka yi rubutu a kai sun bushe, an ɗage alƙalumman, takardun sun bushe. Abinda Malam Bahaushe ke cewa tun ranar gini ranar zane, ma'ana tun lakar tana ɗanya, tun Annabi Adamu bai zamo Adamu ba aka kaddara abin da zai faru da kai. Wa qala Imamu Ahmad haddathana al-Hasan bin Siwarin haddathana al-Laysu an Muawiya an Ayyub bin Ziyad haddathani Ubadah bin Walid ibn Ubadah haddathani abi qala dakhaltu ala Ubadah wa huwa maridun atakhayalu fihi al-maut. Yace mun shigo wajen Ubada baya da lafiya, wanda wannan rashin lafiyan ana yi masa hangen mutuwa. Sai na ce ya abata ausini wajtahid li, na ce ya baba ka yi min wasiya kuma ka yi min ƙoƙari. Faƙala ajlisuni, sai ce ku da ni zaune. Falamma ajlisuhu, lokacin da suka zaunar da shi, ƙala sai ya ce ya bune, ya kai ɗana, innaka lam tat'im da'amal iman, kai dai baka ɗanɗana ɗanɗanon imani ba, walan tablugh haqiqatal ilmi billah, baka kuma kai haƙiƙanin ilimi sani game da Allah ba, hatta tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, sai fa in kayi imani da ƙaddara ta alkhairi da sharrinsa, sannan ka ɗanɗana ɗanɗanon imani, sannan ka san Allah haƙiƙanin saninsa. Amma muddin wato baka yi imani da ƙaddara ta alkhairi da sharri ba, to baka ɗanɗana ɗanɗanon imani ba, kuma baka san Allah ba haƙiƙanin saninsa.
Qultu, nace, ya abata, wa kaifa li a'lamu ma khairul qadri wa sharri? Yace, ya baba, ta ya zan iya sanin alkhairin kaddara da sharrinsa? Qala, sai ya ce, ta'alam, shine ka san annama akhdaka lam yakul yusibaka, duk abin da kaga ya kuskure ka, to dama ba zai same ka ba. Duk wani alheri da ka hararo, ka hasaso, kana ga zan samu kaza, zan samu abu kaza, sai wani ya zo ta hanyarsa, ta dalilinsa, sai wani abu ya gitto, wannan abin da ka tsara ka lissafa sai ya zama bai samu ba. To ba za ka tabbatar da imani da kaddara da sharrinta ba da khairinta sai ka san cewa wannan abu da ya kuskure ka, ko da hannun suwa ne ko ba hannun suwa ne, dama wannan abin da ya kuskure ka ba zai same ka ba. Wa ma asabaka, kuma ka iya sanin duk abin da ya same ka, lam yakul yukhti'aka, bai zama zai kuskure ka ba. Duk wani abu da kake tunanin ai da wane da wane su ne suka taru, da su wane aka yi kaza, aka yi kaza, shine kaza ya faru da ni, to ka iya sani fa da su wane da su wanan nan, wannan abin da ya same ka ta sabab ɗinsu, ko da su ko babu su, wannan abin ba zai kuskure ka ba, dan dama Allah ya rubuta shi a kanka. Yace, ya bunai, inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama, a cikin halittu farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami. Summa qala lahu uktub, sannan ya ce wa alƙalamin ka rubuta. Fajara fi tilka sa'a bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Anan take alƙalamin ya gudana ya rubuta duk abin da Allah ya kaddara zai faru na sharri ko alkhairi tun daga wancan lokacin, tun babu kowace halitta, alƙalamin aka fara halitta. Tun daga alƙalamin ya rubuta abin da zai wakana tun daga lokacin hattashin alƙiyama. Ya rubuta bima huwa ka'inun ila yawmil qiyama. Yace, ya bunai, in mitta walasta ala zalika dakhalta an-nar. Yace, ya kai dana, in ka kuskura ka mutu ba akan wannan aqida ba, baka yadda da wannan aqida ba, to ka shiga wuta. Haka Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi daga Yahya bin Musa al-Balkhi, daga Abi Dawud at-Tayalisi, daga Abdul Wahid bin Sulaim, an Ata bin Abi Rabah, an Walid bin Ubada, an abihi. Wa qala, kuma ya ce, hasanun sahihun garibun. Qala Sufyan ath-Thawri an Mansur an Rabi'i bin Harrash an rajulun an Ali bin Abi Talib qala, daga Sayyidina Ali dan Abu Talib ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yu'minu ahadun hatta yu'minu bi arba'in. Ɗaya daga cikinku ba zai zama mai imani na haƙiƙa ba sai ya imani da ababe huɗu. Ya shahadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah ba'asani Allahu bil haqq. Ya shaida dai ba wani abu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, ya kuma yarda cewa ni manzon Allah ne, Allah ya turo ni da gaskiya. Wa yu'minu bil ba'si ba'da al maut, yayi imani da akwai tashi bayan mutuwa. Wa yu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi, yayi imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa. Wa kaza rawahu Tirmizi, haka Tirmizi ya rawaito min hadisin Nadr bin Shumailin, daga hadisin Nadr bin Shumailin, an Shu'ba an Mansur bihi, da wannan lafazi. Wa rawahu min hadisi Abi Dawud Tayalisi an Shu'ba an Mansur an Rabi an Ali fa zakarahu. Qala, ya ce, hadha indi asaf. Wa kaza rawahu Ibn Majah min hadisi Sharik an Mansur an Rabi an Ali bihi, da wannan lafazi. Wa qad thabata fi Sahih Muslim, hakika hadisi ya inganta a littafin Sahih Muslim, min riwayat Abdullahi bin Wahab wa gairihi, daga ruwayar Abdullahi dan Wahabu da waninsa, an Abi Hani al-Khawlani, daga Abu Hani al-Khawlani, an Abi Abdurrahman al-Habali, an Abdullahi bin Amr qala, Abdullahi dan Amr ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Inna Allah kataba maqadir al-khalqi, Allah ya riga ya rubuta ababen da ya kaddara wa halittu qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Ya rage saura shekara 50,000 a halicci sama da ƙasa. Allah ya riga ya rubuta kaddara. Zada Ibn Wahab, a ruwayin Ibn Wahab ya ce wa kana arshuhu alal ma, al'arshinsa ya kasance akan ruwa. Haka Tirmidhi ya ruwaito, ya ce hadisi ne sahihi garibi. Wa qawluhu, faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar, ya ce al'amarinmu bai zamo ba illa abu ɗaya tak, kamar ƙiftawan gani, kamar ƙiftawan ido. Wa hadha ikhbarun an nufuzi mashi'atihi fi khalqihi, wannan ba da labari ne game da zartuwar mashi'ar Ubangiji a cikin halittunsa. Kama akhbara bi nufuzi qadrihi fihim, kamar yanda ya ba da labari game da zartuwar ƙaddararsa a cikinsu. Faƙala ya ce wa ma amruna, al'amarinmu bai zamo ba illa wahida, illa abu ɗaya ne. Ai inna ma amruna bi shay, umarnin da za mu yi ma abu marratan wahida, lokaci wato karo ɗaya ne. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun, kafin wannan da Allah ya kaddara abu zai ce ma abu kun, ka zamo, fayakun, sai abun ya zama. Wannan kalma ta baƙaƙe guda biyu, kafin da nun ta kun, wannan don ɗan adam abin da hankalinsa zai iya ganewa, lamarin na Allah ya wuce haka. Kai ne zaka iya ganewa, ka ji waɗannan kalmomi masu faɗa, masu sauƙin faɗa a baka, kun kawai shikenan. To ba sai Allah ya faɗi waɗannan kalmomi ba, don yanda hankalinmu zai ɗauka ne ake ga mana. Yanzu ka san wannan abu iya ƙarshen sauƙi kenan, da Allah ya nufaci abu ya ce masa ka kasance, sai abun ya kasance. Haka al'amarin Allah yake. La nahtaju ila takid bisaniya, ya ce ba ma buƙatan ƙarfafa umurnin da kalma ta biyu. Fa yakunu zalika allazina amuru bihi hasilan mawjudan, kawai da mun ce ma abun ka zamo, sai abun da muka nufa din sai ya zamo a tabbace an samar da shi, gashi nan, kalamhil basri, kamar kiftawan ido, la ya ta'akhkharu tarfata aini, ba jinkiri ko kiftawan gani. Wa ma hasana ma qala ba'du shu'ara, ya ce abu ya ƙayatar da abin da wani cikin sha'iri yake cewa iza ma arada Allahu amran fa innama yaqulu lahu kun qawlatan fayakunu. Yace idan Allah ya nufi al'amari kawai yakan ce masa ka zamo, faɗa kawai sai abin ya zamo. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki da ya ce walaqad ahlakna ashaya'akum, haƙiƙa mun hallakar da makamantanku a wajen kafirci. Ai amsalukum, wato makamantanku, wa salafukum, magabatanku, min al'umami salifa, daga al'ummomin da suka gabata, al-mukazzibina bir rusuli, wa'inda suka ƙaryatar da manzanni. Fa hal min muddakir, shin ko akwai mai wa'aztuwa, bima akhadha Allahu ulaika, game da abin da Allah ya kunyatar da wa'incan da shi, wa qaddara lahum, da abin da Allah ya kaddara musu min al'azab, na daga azaba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce wahila bainahum, aka tare, aka shiga tsakani, aka sha makance, bainahum, tsakaninsu, wa baina ma yashtahuna, da tsakanin abin da suke shawa suka yi nufi. Kama fu'ila bi ashiyaihim min qablu, kamar yadda aka aikata ga makamantansu da fari. Wa qawluhu, faɗin Allah da ya ce wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, duk ababen da suka rubuta yana cikin littafai, yana cikin takardun mala'iku an rubuta shi. Ay maktubun alaihim fil kutubi allati bi aidil mala'ika alaihimus salam, duk abin da 'yan adam suka aikata an rubuta musu, yana nan cikin littattafan mala'iku wa'inda Allah ya wakilta da wannan aiki, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa kullu sagirin wa kabirin, kowane ƙanƙani da babba, min a'malihim, cikin ayyukansu, mustadarun, akan rubuta shi, majmu'un alaihi wa musaddarun fi sahaib, akan tattara shi ana rubuta musu shi cikin takardun ayyukansu. La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Shi littafin nan baya fakar da, baya koyar da kankanuwar aiki ko wata babbar aiki sai ya lisafo da ita.
Duk wani aiki da ɗan adam yayi sai an ƙirga shi. Shi yasa a ranar alkiyama masu laifi za su rinka cewa mali hazil kitab, wai me yasa mu wannan littafi ne, ya aka yi da halayyar wannan littafi, la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya ɓoye da kankanuwar aiki ko babbar aiki sai ya lisafto da ita. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran, za su tarar da abin da suka aikata a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya cutar ko mutum ɗaya. Wa qad qala Imamu Ahmad حدثنا أبو عامر حدثنا سعيد بن مسلم ابن بانك سمعت عامر بن عبد الله بن جبير حدثني عوف بن حارث وهو ابن أخي عائشة لأمها عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول من زن الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يا كسنتينا cewa ya Aisha iyaki wa muhqirati zunub, ki kiyaye kanki da zunubai da ake renawa. Akwai laifuka wanda hasili muke ganin su ai ƙananan laifuka ne, yake ce don kaza, dan na yi kaza, wato ba idan ma wani musulmin ya ga kai wannan abun ba zai ɗauka aiki ne mai na sabo ba, saboda laifuka ne kankana, amma dai mun sani ba kyau, amma rashin kyawun su a ganin mu bai yi muni ba, har ya zama ba ma yi wa junanmu inkari, kuma ba ma jin kunyar aiwatar da irin waɗannan laifuka don muna ganin su kankana. To manzon Allah ya ce ki kiyaye irin waɗannan zunubai da ake rena su, fa inna laha min Allah taliban, domin a wajen Allah, Allah yana da mai neman irin waɗannan laifuka cikin mala'iku, aikin sai ya tara, kai wannan ƙaramin ya tara, kai wannan ya tara, to idan suka taru sai su zama babba, idan suka zama babba kuma sai su hallaka. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah min tariqi Sa'id bin Muslim ibn Banak al-Madini, wa saqahu Ahmad wa Ibn Ma'in wa Abu Hatim wa ghairihi. Wa qad rawahu al-Hafiz Ibn Asakir fi tarjama سعيد بن مسلم هذا من وجه آخر. ثم قال سعيد حدثت بهذا الحديث عامر بن هشام فقال لي ويحك يا سعيد بن مسلم لقد حدثني سلمان بن مغيرة أنه عمل ذنبا فاستصغره. Yace kai canka, ya ce Sa'id bin Zaid bin Muslim ya bar labarin cewa ya aikata, wato Suleiman bin Mughira ya aikata wani laifi, sai ga laifin bai taka kara ya karya ba, bai damu da laifin ba. Yana cikin bacci ya ce fa atahu fi manam, sai wani ya zo masa a cikin bacci yake ce da shi ya Suleiman, la tahqiranna min az-zunubi sagiran, inna as-sagira gadan yaudu kabira, inna as-sagira law taqadama ahadihi inda al-ilahi musattarun satadiru, fazjir hawaka 'anil bitalata la takun sa'abul qiyadi wa shammiranna tashmira, inna al-muhibba idza ahabba ilahahu tara al-fuadu wa alhama at-tafkira, fas'al hidayatka al-ilaha biniyya fakafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Yace sai ya je a cikin bacci wani yana rera masa wannan, yana cewa karkare na zunubai don ka gansu kankana. Yace ka ga ƙarami shine fa gobe yake zama babba. Yace ka ga ƙarami idan aka ce ya daɗe to sai ka ga wannan abun, wato idan ya daɗe aka gabaci Ubangiji da shi sai ka gan shi a rubuce, wato yana cikin takardun da ake watsawa. Yace ka hannu ka tsawaci son zuciyarka gabarin bidala, kar ka zamo mai wuyar biyuwa, ka kuma zare damtsenka zarewa. Yace ka ga mai masoyi idan yana son a ubangijinsa zuciyarsa takan yi fira, takan zabura, kuma Ubangiji zai yi masa ilhami na tunani. Yace ka roƙi Ubangiji shiriya da niyya. Yace Ubangijinka ya isa, shine mai shiryarwa kuma shine mai taimako. Faɗin Allah da ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar, lalle masu taƙawa suna cikin aljanna kuma suna cikin ƙoramu. Bi akasi ma al-ashqiya fihi, akasin abin da matsiyata ke ciki, min ad-dalali na bata, wasu da kuma wuta, wasu habi sanya su ninkaya fin nari a cikin wuta, ala wujuhihim akan fuskokinsu, ma tawbihi wa taqri' wa tahdid, za a yi musu tawbihi ga taqriri ga tahdidi, ana musu barazana, ana goranta musu. Allah maɗaukaki ya ce fi maq'adi sidiqin, ai fi dari karama, suna gurin zama na gaskiya, wato suna gidan karamci.
Gidan karamar Allah, wa ridwanuhu, da yardansa, wa fadlihi, da falalansa, wa imtinanihi wa judihi wa ihsani, suna cikin baiwa, suna cikin kyautayin Ubangiji ta'ala. Inda malikin muqtar, ai inda malikil azim, a wajen sarki mai girma, alkhaliqu li ashiya kullaha, wanda ya halicci dukkan ababe, wa muqaddiruha, wanda ya kaddara dukkan ababe, wa huwa muqtadirun ala ma yasha, shi mai ikon kaddara abin da ya so ne, mimma ya dalibuna wa yuriduna, na daga abin da mutane ke nema suke so. Imam Ahmad ya ce حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن أبي أمر عوس عن عبيد الله بن عمرو يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم. Yace manzon Allah ya ce al-muqsituna inda Allah yawmal qiyama, masu adalci suna a gurin Allah a ranar alkiyama, ala manabirin min nur, suna kan wa'insu mimbari, wa'insu kujeru na haske, an yaminin rahman, daga daman mai rahama, wakilta yadaihi yaminin, duk ɓangarorin Ubangiji, dukkan hannayen Ubangiji dama ne. Suwaye masu adalci? Allazina ya'diluna fi hukumihim, masu yin adalci a hukuncinsu, wa ahalihim, masu hukunci wato masu adalci a iyalansu, wa ma wallu, masu adalci ga duk wani abu da aka jibanta musu. In farada bi ikhrajihi Muslim, Imam Muslim ya kaɗeta da fito da wannan hadisi da Nasa'i daga hadisin Sufyan bin Uyayna bi sinadi mislihi, da wannan sanadi. Akhiru tafsirin surati Iqtaraba, wannan shine ƙarshen tafsirin suratu Iqtaraba. Walillahi alhamdu wal minna wa bihi tawfiq wal isma. Wannan shine ƙarshen tafsirin wannan sura. Dukkanin godiya da yabo su tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala. Anan za mu taƙaita lokacin abin da muka faɗe shi daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu ya ba mu ladan shi. Abin da muka faɗe shi da kuskure, Allah Maɗaukaki ya yafe mana. Abin da muka faɗe shi bisa ƙarancin fahimta, ƙarancin ilimi, to Allah Maɗaukaki ya ganar da mu, ya sanar da mu. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
من كمثلي وذا الشراب شراب.